Fa har yanzu wasu mutane suna yanke shawara a cancel show ɗin Hadiza Gabon.
Naka ne ƙauren mata kake ko sarkin mata? A idan ka ci gaba da kalar wannan bidiyon.
Ana shirin kama Hadiza Gabon kan hira da 'yan fim. Sace uwar Rarara, rikici ya ɓarke da sarkin mata. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine ana shirin ƙwamushe Hadiza Gabon a halin yanzu, ko kuma mu ce ana shirin ƙwamushe shirinta da take yi ɗungurungun na Gabon Stockroom. Lalle wannan ya faru ne biyo bayan kiraye-kiraye da 'yan TikTok suka dinga yi kan wannan shiri nata da take yi, bayan wasu hira guda biyu da ta gudanar tsakanin Aisha, ko kuma mu ce Sadiya Haruna, da kuma G-Fresh. Lalle wannan hira da aka gudanar da G-Fresh sannan kuma aka gudanar da Sadiya Haruna ya bar baya da ƙura, inda aka zargi Hadiza Gabon da haddasa fitina kan waɗannan ma'aurata, ko kuma mu ce tsofaffin ma'aurata guda biyu. To masu sauraro, ga nan dai kiraye-kirayen da 'yan TikTok suke, inda ake shirye-shiryen yadda za a yi kwamushe ko kuma a kama Hadiza Gabon kan laifin tada fitina. Sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Fa har yanzu wasu mutane suna yanke shawara a cancel show ɗin Hadiza Gabon. Domin ku suna tare da cewa show ɗin ta bai da amfanin komai in banda ya tayar da hatsaniya a cikin jama'a. Duk wanda ya san show ɗin Hadiza Gabon ya san da cewa tana gayyato manya-manyan celebrities ta musu tambayoyi su ba ta ansa. Ita ma kuma tana ba da dama a tambaye ta kuma ta ba da ansa. A cikin kwana 2 da ta yi interviews da suka ja shi kuci. A inda wasu mutane suke ganin da cewa fa wannan talk show ɗin nata fa tayar da hatsaniya kawai yake da gulmace-gulmace. A ƙarshe suka ce ba ta da takardun jarida, kuma idan ta kai ta kawo ma za su iya maka ta a kotu. Ta dai ɓangaren ko wasu mutane suna ganin cewa fa wannan hasada ake wa Hadiza Gabon saboda an ga Allah ya ɗaukaki show ɗinta. Domin a har yanzu duk kaf arewacin Najeriya babu wani talk show da ya kai na Hadiza Gabon tashi. Kuma bugu da ƙari, ba fa yara take gayyatowa ba, manya manyan mutane take gayyatowa, kuma ba dole take musu ba. Idan ka ga dama ka amsa ta gayyata ka, idan ma ka zo show ɗin nata, idan ka ga dama ka amsa tambaya, idan ka ga dama ka amsa. To me laifin Hadiza Gabon anan ta yi tambaye tambaye? Nan kuma bugu da ƙari, constitution ɗin Najeriya ya ba ta damar ta abin da ta ga dama muddin ba ta ce wani mutunci ba. Kuma ko a constitution ɗin Najeriya ba ka da buƙatar sai ka je ka karanta jarida kafin ka yi aikin jarida. A har yanzu wasu suna ganin da cewa fa show ɗin Hadiza Gabon bai da wani muhimmanci. Wasu kuma suna ganin da cewa fa show ɗin Hadiza Gabon shi yake ba su ci. Hadiza Gabon ita ce Wendy Williams ɗin 'yan Najeriya, ko in ce 'yan Arewa. Abin da take yana ba su siga. Don ba a wajen Hadiza Gabon ba, wani gist ɗin a ina zaka ji shi? Babban abin tambaya a nan shine, shin me ra'ayinku dangane da talk show ɗin Hadiza Gabon baki ɗaya? Ma a comment section, Allah samu dace.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu, barkanmu da wannan lokaci. Wannan saƙo ne na musamman nake son na tura shi zuwa ga wato ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya. Akwai abin da yake faruwa a cikin Najeriya, ko mu ce a cikin wato masana'antar Kannywood. Akwai ɗaya daga cikinsu wadda ake wa laƙabi da Hadiza Gabon, wadda ta ƙirƙiri wani shiri wanda take yi don tattaunawa da 'yan fim da kuma shahararrun celebrities. Tsakani da Allah, mu mutanen Kano, mutanen Arewa, wannan shiri ba alkhairi bane a gare mu, domin tun da aka fara wannan shiri babu abin da wannan shiri yake haddasawa illa fitintunu da matsaloli. Ku 'yan jarida kun fi kowa sanin cewa kuna da tsari, kuna da dokoki, kuna da ƙa'idoji na yadda kuke sarrafa ayyukanku. Ba kara zube kuke yin aiki ba. Misali, muna ganin wanda suke irin wa'annan programs ɗin ma a ƙasashen waje, misali irin su Ellen DeGeneres, muna da irin su Steve Harvey. Duk wa'annan mutane ne wanda gashi dai suna yin abubuwa da suka shafi interview, amma mutane da suke nuna tsantsan professionalism a cikin harkar su, kuma suke nuna bin ƙa'ida. Ko da su ba 'yan jarida bane ba, idan ka je ka duba record nasu zaka ga cewa sun yi wani karatu ko sun yi wani course. Hadiza Gabon ba hassada ake mata ba, ba bakin ciki ake mata ba. Abin da ake so shine kawai ta bi ka'ida. Akwai wata baiwa Allah ta taɓa zuwa ta same ni, ta ce tana son ta fara counseling. Na ce, "To ai ke ba professional counselor ba ce, ki je ki nemi ilimin counseling." Ta ɗauki shawara ta, ta je ta yi enrolling courses online a Coursera, ta samu shaidar karatu cewa ta yi karatun counseling. Babu wanda zai disputing cewa ta ita ba expert ba ce ba. Hadiza Gabon ba ta da wata shaidar karatu da take nuna cewa ta yi karatun jarida ko tana da ilimi akan abin da take aiwatarwa. Balle kuma abin da muka gani a zahiri, abin da ya bayyana shine rashin ilimin. Kaman kai ne kawai ka tashi ka ɗauki mukullin mota ka je ka yi mota key, baka sanya ake tuka mota ba, baka sanya haɗarin mota yake, baka san komai akan mota ba. So maganan gaskiya shine interview irin wannan ba fa wasan kwaikwayo bane ba. Mu dama komai a lalace muke yin sa. Ko wasan kwaikwayon ma, mutum nawa ne a cikin film industry in suka je makarantar koyon wasan kwaikwayo? Gashi nan a India muna kallo ɗaiɗai acting India da yake acting a cikin Bollywood da bai je yayi karatu a wannan makarantar ta drama ta India ba.
So don haka mu ba bakin ciki muke miki ba, ba hasada muke miki ba, magana ce ta kawai a gyara. Abubuwan da kike yi a cikin interview ɗinki, they are unethical, they are unprofessional. Tsakani da Allah. Akwai bayyana sirrukan mutane wanda constitution ɗin Najeriya ya kare hakkin 'yan Najeriya kuma ya ce a kare masu sirrinsu. To da yake shashashe kike haɗuwa da su, sun zo sun zauna suna baje sirrukansu, kuma sirrukan da suke baje miki yana affecting wasu wanda ba su ma shigo cikin program ɗinki ba. Yanzu misali, kin zo kin yi interview da mutum, ya zo ya bayyana sirrin wani wanda shi wani ba shi ma da damar da zai zo ya appearing a gaban interview ɗinki balle ya kare kansa. Ba ma jin daɗin wannan abu. Mun buƙaci 'yan Hisba su magance matsalar nan. Sun ce yanzu ba kya Kano, ke ba jurisdiction ɗinki ba ne. Sorry, ba jurisdiction ɗinsu ba ne. Don haka muka ce to bari mu ɗaukaka maganar nan zuwa ga waɗanda ya dace su magana. Lalle lalle wajibi ne hukumar, wato ko mu ce ƙungiya ta 'yan jarida na ƙasa, su ɗauki mataki akan wannan abun, amma bai kamata Hadiza Gabon ta ci gaba da aiwatar da shirinta ba tare da bin ƙa'ida ba. Ba mu ce ki daina shirinki ba, harkan neman kuɗi ce. Wallahi muna supporting ɗinki, alfaharinmu ne a ce a arewa muna da wadda take irin abin da kike yi. Muna sha'awar haka, amma muna son ki yi ta hanyar da ta dace. Kamar yadda yanzu haka Abba Ruda yake son 'yan wasan Hausa su sabunta rajistar su don a tantance kuma don a dinga yin abubuwa bisa ka'ida. Mu ma abin da muke buƙata kenan. Kawai komai a yi shi bisa ka'ida. Wannan shine abin da muke nema na alfarma, kuma da fatan za ku ji, za ku aiwatar da wannan. Assalamu alaikum warahmatullah.
Domin samun sabbin labaranmu da ɗumi-ɗumi, kawai ku yi wa wannan namba magana ta WhatsApp 091 60 46 80 90. Kuna yin magana za a tura muku wani link, sai ku yi joining group ɗinmu mai albarka domin samun sabbin labarai. Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine sace uwar Rarara. Rikici ya ɓarke da sarkin mata a halin yanzu. Wasu gungun masoyan Rarara su ne suka yi cincirindo inda suka fara mayarwa da wannan sarkin mata martani kan furucin da ya yi na cewa Allah ya sa wanda suka sace uwar Rarara su kashe ta. Lalle wannan furuci da sarkin mata ya yi ya tada hatsumiya, domin kuwa a TikTok ta rikice tun lokacin da ya wannan bidiyo kwana 3 da suka gabata. To a halin yanzu dai wannan furuci da ya yi shine yake ta bibiyansa, inda jama'a da dama suka yi ta Allah wadai da wannan abun da sarkin mata ya faɗa. To sai dai wasu kuma sun jinjina masa sakamakon ganin cewa uwar Rarara ai bata fi uwar kowa ba. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe. Ga nan faifan bidiyon, sai ku ga yadda rikicin ya ɓarke, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Straight up, wannan bidiyon naka ne, ƙauren mata kake ko sarkin mata? A idan ka ci gaba da kalar wannan bidiyon, kai ma I will use you to gain more followers. Saboda kai ma ba dan Allah kake yi ba. Because idan ka tsaya ka kalli bidiyon ka, kai da kanka za ga you don't know where are you heading to. Tufka kake kana warwara. So idan ka ci gaba da yi, nima insha Allah zan amfani da kai in nemi suna kuma in samu followers. Wannan yarinya, kai da kanka ka yadda da hankalinta, ka yadda da nutsuwarta kamar yadda ka faɗa. Kuma ƙawayenka ma sun yadda da nutsuwarta, sun yadda da hankalinta, kai da kanka ka faɗa. She is decent and responsible someone. Amma yau wanda ka gaya wa haka, kuma ku da kanku kun admiring, amma ka haɗa da'ira ana zagin mutum. Wannan soyayya kenan? Ba wani soyayya a nan. Duk da dai na san kai ma you are clout chaser. Yawwa, you are just following the crowd. Idan mutane suka yi nan yu, sai ka bi su. Idan mutane suka yi nan yu, sai ka bi su. Ba ka ra'ayin kanka fa, ka zama maciji kenan fa, ba ka da ramin kanka, ba ka kuma ramin kanka. Ya kamata ka dinga exposing ra'ayinka, ba wai mutane ba. Ka san tun daga yaushe na dawo daga rakiyar ka, tun daga da ka ce wai maza tsinannu ne. Ka manta one day you are going to be a father. Ka manta babanka ne ya haife ka, namiji ne ya haife ka, ya raising ɗinka ka zama haka. Duk ka haɗa ka mana kuɗin goro ka tsine wa maza. Sannan a ce wallahi tallahi na san ba dan Allah kake ba, kuma ba a cikin zuciyarka kake wannan abubuwan ba. Yauwa, shi yasa nake ma uzuri. Inda cikin zuciyarka ne, wallahi ba za ka yi haka ba. Kawai kana yi ne saboda mata, ka burge mata su ma like, su following ɗinka, shikenan. Ka dinga ra'ayin kanka, ka koya ka. Kuma mu ba za mu gani kawai ana zagin abin da muke so mu tankwashe hannu mu shiru ba, ba zai yi ba. A wallahi ba zai yi ba. Kai yanzu sai a sace maman mai gidanka, kawai sai ka yi folding hannu ka yi haka. To ya zama zaman amana kenan. Ka ci wanda ka ce kana respecting ɗinsa fa, Baka san it's an insult ka kira mutum wai zabiya ba, ko Messi ba, ko Iniesta ba? Me wani zabiya? Zabiya ai zagi ne ai. Ke ce zabiya, kin fito wai kina kare mai gidan. A'a, yanzu sai ta yi shiru. Da Allah ya kamata mu dinga respecting din decision din mutum. Yawwa, kai Atiku kake so, dan Allah na zo na matsa kana ce sai ka so Kwankwaso, ko na matsa kana ce sai ka so Tinubu? Wannan fara'ayinsu ne. Kai ma wallahi ka samu wannan damar da suke ciki, wallahi tallahi sai ka bi. Kai haba, a Najeriya muke fa. Wallahi kowa 90% mutane wallahi da after money. Kai wa kadda, amma da Allah mu dinga jin tsoron Allah, mu dinga jin tsoron Allah. Mutane da yawa, kai wani ba sai ba da uwar sama a ba da kuɗi a bashi kuɗi ba a Najeriya. Kowa ne yake yin abu dan Allah. Dan Allah mu dinga respecting ɗin decision ɗin mutane, mu koyi wannan abin. Yau kowa ya zo da ra'ayinsa, kawai ka ƙyale shi ya je abinsa. Amma ka kafa da'ira ana zagin mutum, ai ya zama ba soyayya. Yanzu kamar kai in zo in ce ma ina son ka, ina ƙaunar ka, in yi bidiyo kawai sai in yi wani in zo in yi wani maneuver, in yi wani manipulating ɗin abu, kawai in haɗa da'ira cikin magana ta, in zo in haɗa wani abu yanda za a zo a zage ka, sai kuma ya zama ina son ka kenan. Bai zama munafurci ba. Idan kana son mutum ka so shi, idan ba ka son shi ba wanda ya ba lalle ba dole. Yawwa, maganan soyayya wallahi babu ita. In kana da wani personal beef ne kai da ita, sai mu ba ku guri ku yi akan wannan abin, amma akan ra'ayinta. Kuma maganar wai ba a biyo ku an ɗaga takarda ba, kai dan Allah sai mutum ya bidiyo ya ce yana son ku a ɗaga takarda sannan shi ne ya zama ba munafiki ba? Dole wai sai an yi ra'ayinku sannan aka zama ba munafikai ba?
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa ana shirin kama Hadiza Gabon a halin yanzu kan hira da 'yan fim da take yi, domin kuwa ana zargin tana haddasa fitina, musamman ma a 'yan kwanakin nan da ta yi hira da Sadiya Haruna ta bankaɗo sirrin G-Fresh, ta zo kuma ta yi hira da G-Fresh ta sake bankaɗo sirrukan Sadiya Haruna, wanda hakan baya rasa nasaba da tada fitina. Kana kun ji cewa sace uwar Rarara, rikici ya ɓarke da sarkin mata a halin yanzu, inda masoyan Rarara suka yi ca a kan sarkin mata kan cewa abin da yake yi bai dace ba, kurcin da ya yi na fatan Allah Ubangiji ya sa a sace uwar Rarara ko kuma wanda suka sace ta su kashe ta. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Ku huta lafiya.